Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Masu kallon Ƙauran Gwandu Television, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman. Wannan shirin na jaje ne da muka zo gidan Malam Ibrahim Liman, wato sakatare na TKG. Da mun zo gidan shi domin mu yi jaje game da iftila'in da ya samu na gobara, wato a shekaran jiya Juma'a da daddare, wanda tawagar Ƙauran Gwandu Talabishin gabaki ɗaya a ƙarƙashin jagorancin Janar Manaja Alhaji Hayya ya, wato Ya Ulele kenan. Saboda haka sai ku biyo mu domin ku ga abubuwan da gobara ta lalata a cikin gidan.
Danurjin bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda masu kallo ke gani, gashi Allah ya kardaci a ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Ƙauran Gwandu TV, Alhaji Hayya Abubakar, wato Ya Ulele, tare da ainihin staff ɗin shi, mun zo nan wajen jaje malam kuma sakatare na TKG, wanda yake abokin hulɗarmu ne ba dare ba rana. Kuma akwai tare da shi akwai coordinator na TKG na Birnin Kebbi Local Government, wato mai gidanmu Gulumbe, da sauran jama'a, assalamu alaikum. To haka kuma akwai coordinator na TKG na Suru Local Government, shi ma Alhaji Adamu, muna tare da shi da dai sauran mutanen da muke tare da suna. Mun zo domin jajen wannan iftila'i na gobara da ta samu ɗan uwanmu, da fatar Ubangiji Allah shi kare gaba, Allah ya tsare. Da wannan zan amfani da wannan dama domin in gabatar da abin magana ga shugaban wannan tafiya tamu, wato Yahaya Abubakar, GM na Ƙaura TV, domin ya gabatar da ta'aziyyar mu a madadin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Alhaji Hayabi Abubakar Ya Ulele, GM na Ƙauran Gwandu Online Television. Mun kawo wannan ziyara ne domin mu jajanta ma ɗan uwanmu, shugabanmu, bisa ga wannan ibtila'i na gobara da ya samu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mai sa masa da mafificin alherinsa. Dama duk inda Allah ya kawo mutum a wani ibtila'i, ya zama kamar jarabawa ne gare shi. To bisa ga haka ne muke roƙon Allah shi ƙara ba shi hankuri, da shi da iyalansa da 'ya'yansa da sauran masoyansa gaba ɗaya. Allah shi ƙara ba su hankuri bisa ga wannan ibtila'i da ya faru. Da yake ba a rasa rayuka ba, amma an rasa dukiyoyi kuma an rasa abin da ake buƙata. To bisa ga haka muna ƙara ba su hankuri, su ci gaba da hankuri, insha Allah Allah zai mayar da fiye da abin da sun rasa. Muna roƙon Allah ya sa haka ya faru. Su kuma 'yan uwa da abokan arziki, muna ƙara jajanta musu bisa ga wannan abin da ya faru. A madadin Ƙauran Gwandu Online TV muka kawo wannan ziyara ta jajantawa. Assalamu alaikum.
Alaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu waye gari jiya kwaram mun ji abin da ya faru a gidan malam, kuma gashi mun zo mun gani mu mishi jaje Bisa ga abin da Allah ya aiko. Malam, bisa wannan jarabawa, Allah ya kaddari ka cita, Allah ya kaddari ka cita. Kuma insha Allahu ina da kyakkyawar fata na za ka ci wannan jarabawa insha Allahu, domin mutumin da ni sani na ba yau ba, kuma na san gwargwadon imaninsa. Saboda haka da wanda annan muna neman addu'arsa, Allah shi wa malam wata kyakkyawar hanya wadda tafi wadda ake gare shi a da. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske ga wannan gidan talabijin na Ƙauran Gwandu da ya tattako har nan da mutuncinsa da komai ya zo ya yi muna jaje. Saboda haka muna godiya ga kowa. Allah shi biya ku, Allah shi biya buƙata, Allah ya ba kowa abin da yake buƙata na alheri, abin da duk alheri Allah ya kare mana shi, Allah ya kawo ci gaba ga malam. Malam, a yi haƙuri. Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan abu da ya samu malam ba shi kaɗai ya sama ba, ya same mu duka, a musamman mu mutanen TKG, saboda malam mutum ne jajirtacce ga abubuwan da sun ka shahe mu gaba ɗaya. To saboda haka, bisa ga wannan, a madadin sauran jama'an mu da ba su zo ba da kuma jama'a Suru Local Government, musamman ma AI, jiya ya ce da Allah idan na zo miƙa ta'aziyyar shi zuwa gare shi, kuma in kira shi in ba shi mai ta'aziyya kamin ya zo. To wannan ibtila'i da ya same mu, jaraba da Allah ya mana, Allah ya sa mu cin ga jaraba. Dama idan ka ga Allah ya jarabta mutum, yana son shi ya gani zai yi hankurin jarabawan nan ya ci ko kuma. To da ka ci jarabawan nan, to za ka ga nasarori daga Allah. Sannan duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Duk abin da ya same ka, ka ɗauka ka bar ma Allah, to abin da za ka gani sakamako ya abin da ka rasa. Saboda haka Allah ya ba mu ikon cewa ga jarabawa, Allah ya mai mana da sabon arziki, Allah ya mai mana da abin da mun ka rasa. Assalamu alaikum.
To, hannun ta abin magana ga malam domin ya yi godiya a madadin dukkanin wa'annan al'ummomi da suka ziyarce shi domin mai jajen wannan iftila'i. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام alaikum ورحمة الله. Kamar yadda muka gani, gaskiya ni ba zan ma iya bayyana irin farin ciki da godiya ga jama'a da suke ta zuwa tun lokacin da wannan abin ya faru da daddare ƙarfe 8 na ranar Juma'a. Ni ma kowane zonan gidan babu ma wurin shiga gidan, jama'a sun cika. Tun daga lokacin kuma har yanzu babu lokacin da zan yi minti 5 ba a yi min sallama ko ina cikin gida ko ina waje ba. Gaskiya ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani juriya da kuma fahimtar wannan abin daga wurin shi ne. Na gode Allah, kuma alhamdulillahi Allah yana nan yana min sakamako akan wannan iftila'i da ya same ni. Bayan wannan, gaskiya ina godiya ƙwarai da gaske da makwabtana da ko da na zo duka sun fidda iyalina, ba wanda ya samu ko rauni. Yan uwa da abokan arziki da jama'a mu na TKG da muka zo tare da su da muna tare ko da abin ya faru, gaskiya alhamdulillah kowa ya yi iyaka ƙoƙari. Daga ƙarshe godiya ta ta musamman ga yayana mai gidana a Alhaji Bello Yakubu Lisko. Ya zo nan jiya ya isar da saƙon mai girma gwamna, wanda gwamna ya turo shi ya zo ya dubi halin da wurin yake ciki, kuma a ɗauki hotuna a tura mishi a sanar da shi abin da ke faruwa. Don haka ina godiya gare shi da shi kan shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda dama kowa ya sani mutum ne mai adalci ga jama'arsa, mai kula, mai nuna muhimmancin wanda yake tare da shi. Gaskiya ya mutunta ni, ya jajanta mini, ya tausaya mini, kuma ya tabbata mini insha Allah da ya dawo zai zo da kanshi hannun, kuma ya tabbata da mana da taimakon gwamnati ba da daɗewa ba za a Isar da saƙon shi insha Allah. Haka ina godiya ga Allah, ina godiya ga wannan gwamnati mai adalci ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Allah ya muna jagora, Allah ya ƙara bashi lafiya, Allah ya mishi jagora, ya muna jagora baki ɗaya. Dukkan jama'a da suka zo daga wurare kusa da nesa, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma Allah ya mai da kowa lafiya. Na gode, na gode, Allah ya saka da assalamu.
Ana tattara su, su za su Madadin jagoran wannan tafiya ta KGTV, Alhaji Yahaya B Abubakar Ya Ulele, Shatima Aliyu Haliru ne ke muku bankwana. Assalamu alaikum.